Jigajige ne a jam'iyyar APC Adamawa State. Na farko, ba su da kyakkyawar alaƙa da mutane su na unit unit. PDP da in sun san sun ci zaɓe, da sun san sun ci zaɓe, ba za su yi zanga-zanga ba. Zanga-zanga da suke fitowa suna yi na menene? Kana da gaskiya za ka yi zanga-zanga?
Amma ana ganin shi shugaba Buhari kamar bai taimaka wajen raya jam'iyyar APC ba.
Ya raya ta? Da bai raya ta ba, yanzu Bola Tinubu zai ci zaɓe ne?
Menene matsayar ku akan wannan kalaman batancin da ake zargin yayi?
A yi gaggawan kama shi domin yana so ya kawo wani abu na fitina na tashin hankali. To alhamdulillahi, lalle mun tattauna tare da ku kusan in ce kwana 2 ko 3 da suka wuce baya. Kamar abun da ya shafi makomar siyasar jihar Adamawa da kuma abun da ya shafi wato matsalolin da suke tafiya a jam'iyyar mu ta APC. Ba don komai ba, mun yi wannan kiran ne da kuma wannan gwagwarmayar ne saboda a dawo a haɗa kai a fuskanci abu ɗaya domin a magance matsalolin da suke faruwa. Saboda
Kuma kamar wannan kiran da kai, kana ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A insha Allahu rabbi, domin akwai alamun mutane da yawa abubuwan da suka shige musu duhu sun fahimci hakan ɗin. Wasu kuma sun ɗauki al'amarin kamar abu ne na cin fiska ko kuma na tozarci ko kuma amfani da wasu tsauraran kalamai a wajen wato kiran ita Her Excellency wanda take uwa a gare mu, matar shugaban kasa, da kuma sauran waɗanda suka fito takara da Her Excellency Distinguished Senator Hajiya Aisha Dahiru Ahmed Binani, wanda muke ganin ba su mata adalci ba ko ba su wa jam'iyyar APC adalci ba. Mun fito, na fito na yi kira akan wato su fito su barranta kansu da abun da 'yan jihar Adamawa, musamman 'yan jam'iyyar mu APC, suke korafe-korafe ko kuma suke wato ainihin ba da comment a kansu marasa daɗi. Za ka samu yanzu mutane da in suka zauna a majalisa suna cewa a'a, matar shugaban kasa, a'a, Malam Nuhu Ribadu, a'a, su Modiya Lilu, a'a, su Bindo. Ko da yake Bindo shi ya fito ƙwararo ya riga ya bar jam'iyyar APC ya koma PDP. Mun ga kuma abun round da ya taka a jam'iyyar PDP, a inda ya shugaban kasa Atiku kuma ya yi gwamna Ahmadu Umaru Fintiri. Kaga shi bai ɓoye abun nan nasa a idarsa ba. So waɗannan ko muna tare da su a jam'iyyar APC, jigajige ne a jam'iyyar APC daga matakin national har zuwa state level, har zuwa local government level, har zuwa ward level. So abu ne wanda ya kamata a ce an fuskanci abu ɗaya. A duk sa'ilin da wani zai taɓa namu, musamman mu masu hankali wanda muka san me muke yi, matuka idan mutum zai taɓa naka ya zage shi, ba za ka ji daɗi ba. Abun da nake nufi a nan, mutumin da zai fito ƙwararo ya taɓa matar shugaban kasa wanda muke ganin ta uwa ce a gare mu, ka fahimta, mu abun abar alfahari ce a gare mu. Tun da aka kafa Najeriya ba mu taɓa samun matar shugaban kasa ba a Adamawa sai ita. In fact, a North East ma gaba ɗaya sai ita, ita ce farko. To kaga abu ne wanda ta zamanto uwa a gare mu, ba ma iya jihar Adamawa kaɗai ba. Dole mu yi alfahari da ita, mu girmama ta, ka fahimta? So amma wanda za su zauna a cikin jam'iyyar suna wasu bad comment a kanta, haka ba za mu ji daɗin abun ba.
To kamar wasu kalamai ne ya zama bad comment da ake akanta?
Madalla. Kalamin da ake amfani da shi na bad comment a kanta, na farko cewa a'a, su ƴan anti-party ne da makamancin haka. A gane?
Ya tabbata su ba yan anti-party ba ne?
Ai yanzu sai sun fito sun barranta kansu da abin da ake faɗa. Ka fahimta? Su ne yanzu za su fito su barranta kansu da abin da ake faɗa a kansu domin su tsaya wa kansu mutunci a jam'iyyar APC da kuma waɗanda suke cikin jam'iyyar APC.
Amma kamar ku misali bata fito ba kuma ta yi wannan barranta kanta akan wannan zarge da ake mata. Kamar ku ya za ku ji in bata yi wannan abu ba?
Za ta iya wakilta masoyanta ko kuma waɗanda suke tare da ita su fito, ko da ita bata yi magana da bakinta ba, su fito su yi magana, su nuna cewa lallai ita uwar Najeriya, Her Excellency, tana cikakkiyar jam'iyyar APC ne, kuma ta fito ta yi binani, sannan kuma ta ba da umarni a yi ta, tana supporting ɗinta 100%, kuma kotu da ake za a shiga a yanzu, kotu yawa Her Excellency adalci. Kaga in ta yi wannan, ƙungiyoyin da suke supporting jam'iyyar APC a Adamawa, muna da kungiyoyi sama da 400 da wani abu Wanda suka je suka yi rajista a jam'iyyar APC. Waɗannan ƙungiyoyin kuma suna da structure mai ƙarfi a Adamawa. Ka fahimta? Waɗannan ƙungiyoyin su suka ba wa Binani ƙuri'u, har Binani ta samu ƙuri'a sama da 400,000 da wani abu. Sai aka je aka hijacking, aka murɗe wasu, aka je aka sanar da ƙuri'a wanda yake 398,000 da 'yan kai, wanda mu ba mu yadda da shi ba. Ka fahimta ko? So me ya kamata a yi? Waɗannan ƙungiyoyi wanda suka yi rajista a jam'iyyar APC, ƙungiya 400 da wani abu, me ya kamata a yi? Waɗannan ƙungiyoyin a dawo, waɗanda ake zargin suna anti-party su dawo su fito su yi kira su barranta kansu da abubuwan da ake zargin su. In suka yi hakan ɗin, to tamkar fa sun saya wa kansu mutunci, kuma za a gansu da daraja, za a san lallai waɗannan masu rajin raya dimokuraɗiyya ne a jihar Adamawa State da ma Najeriya gaba ɗaya.
Menene tabbacin ku cewa ita ta shugaban ƙasa in ta fito ta barranta kanta kuma ta nuna za ta yi gwagwarmaya domin gani an kwato wa ita 'yar takarar ku wadda kuke zargin cewa ba a yi mata adalci ba, ta tsaya mata a kotun, menene ke ba ku tabbacin cewa za ku iya samun galaba a kotun kuma har ku samu gwamnati?
Shugaban kasa abun wasa ne? Ko matar shugaban kasa abun wasa ne?
Amma su ma jam'iyyar PDP ba bacci
Ai sun san gaskiya. Ina zuwa.
Menene gaskiya?
Sun san gaskiya ai.
Menene gaskiya?
Shugaban kasa kansa ya san gaskiya, ya san an zaɓi Binani kuma ta ci zaɓe. Ka fahimta?
Akwai hujja?
Akwai hujjoji ma da yawa, ai za a bayyana su a kotu. Kotu za ta bayyana wannan. Ka fahimta? Ina zuwa. Dalilin da yasa nace maka akwai hujja, komai fa abun da ake a duniya akwai ya cike, ba ɓoye yake ba. Ka fahimta? Yawwa, shugaban kasa mai ƙoƙarin murabus a yanzu da kuma shugaban kasa mai jiran gado wanda ake jira a rantsar da shi a yanzu, dukansu gaba ɗayansu 'yan jam'iyyar APC ne su. Ka fahimta? Gaskiyan nan kuma sun san inda take, kuma su kansu abun da suke fata, fatansu 'yan takarkarunsu na jam'iyyar APC a ce yau APC ta samu nasara a kowace jiha.
Amma ana ganin Jam'iyyar kuɗin ta Akwai Akwai gazawa na jam'iyyar ku ne ya kai ga ba a samu nasara, musamman baicin ga ma jihar Adamawa da wasu sassa na ƙasa Najeriya.
Shi ne fatansu. Kuma za su saya ina zuwa.
Wannan shi yasa ake ganin cewa jam'iyyar ma in Buhari ya tafi ba zai sake tasiri a kai ba.
Ai jam'iyyar shi ta kawo Buhari. Da ba ta da tasiri tun farko, da Buhari ba zai ci zaɓe a jam'iyyar APC. Tasirin jam'iyyar APC ne yasa Buhari ya ci zaɓe a 2015 da kuma 2019 gaba ɗaya.
Amma ana ganin shi shugaba Buhari kamar bai taimaka wajen raya jam'iyyar APC ba.
Ya raya ta. Da bai raya ta ba, yanzu Bola Tinubu zai ci zaɓe ne?
Ana ganin shi ma karfa karfa ne aka yi.
Ta ina? Zaɓe aka yi free and fair. Akwai wanda aka kama hannun shi ƙarfi da yaji aka ce ya je dangula APC? Saboda an ga alkhairin da kuma manufofin wannan jam'iyyar, kewa manufofi ne yasa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe, kuma clean election aka yi ya ci zaɓe.
To me ya kawo rarrabuwan kawuka a tsakanin ku yayan jam'iyyar APC a jihar Adamawa?
Wannan matsaloli ne wanda ba a rasa ire-irensu a kowace jam'iyya. Ka fahimta? So wanda shi ne asalin abun da muke kira koyaushe a dawo a haɗa kai a yi gera. A cikin gida ma uba na haifan ƴaƴa, sai ka zo ka samu wasu masu da'a da biyayya ne wa mahaifinsu, wasu kuma ba masu da'a da biyayya wa mahaifi ba. Akwai irin wannan. Kuma kullum ƙoƙarin wannan mahaifin nasu, ya za a yi waɗannan ƴaƴan su haɗa kansu, zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya, wanda za su kasance sun yi wa gidan biyayya da kuma wato yadda za su jawo alkhairi ya tabbata a cikin wannan gidan.
Suke ma 'yar takarar gwamna zagon ƙasa.
Sannan kuma jam'iyyar mu ta APC tana da khalifa.
Tana da khalifa.
To, na farko su masu yi wa 'yar takara zagon kasa su ne waɗanda ake zargin su suna anti-party. Ka fahimta? Su ne kuma ake kira su fito su barranta kansu da abun da ake faɗa, in dai su 'yan jam'iyyar ce da gaske. Kwanaki na yi magana kuma zan ƙara maimaitawa. Na farko, mun san waɗanda suka fito suka yi kamfen tare da Her Excellency Distinguished Senator Hajiya Aisha Dahiru Ahmed Binani. Ina cikin wanda suka yi kamfen da ita, muka zaga 21 local government a ƙungiyar mu ta PND. Kuma a ƙungiyoyin Adamawa gaba ɗaya babu ƙungiyar da ta yi tsayuwar daka aka fara kamfen da ita, ta yi sacrificing da aljuhunta, Tare da kuma goyon bayan uban kungiyan Alhaji Jamilu Abubakar Nafka Dan Maliki Mayo Balwa, Allah saka masa da alkhairi, wanda ya ba da gudumawa sosai wajen a ga yana daga cikin wato ex officio na jam'iyyar APC na Adamawa State. Ya ba da gudumawa matuka wajen raya wannan ƙungiyar tamu ta PND a matsayinsa na uban ƙungiyar na jiha, wanda da taimakonsa da gudumawarsa muka shiga kamfen na Her Excellency, muka yi yawon kamfen 21 local government da ita. So kuma ita ta yi wa Bola Ahmed Tinubu kamfen a kowane local government idan muka je. Bola Ahmed Tinubu, shugaban kasa mai jiran a rantsar da shi in Allah yadda, yana da PCC, Presidential Campaign Council nashi a nan Adamawa State, waɗanda ana ganin su ɗin nan su ne council na wato yaɗa manufofin Bola Ahmed Tinubu, nema masa kuri'u a jihar Adamawa.
Kamar su wane ne shugabannin wannan PCC?
Shugabannin PCC akwai tsohon mataimakin gwamna Honorable Martin Babale da sauransu. Sannan kuma akwai
Ana zargin cewa PCC ba su yi wa Binani aiki ba.
Ba su yi ba, ba su yi ba, ba su yi ba. Akwai kuma ɗaiɗaiku daga cikinsu. Ai ni ma memba ne a PCC, ka fahimta?
Amma ko kun yi aiki?
Sannan mu mun yi aiki, amma da aka zo da wasu abubuwa na kaso ɓangaren harkan shugaban kasa, abun da aka bayar mu ba a ba mu ba.
Kamar nawa ne aka bayar?
Ba mu sani.
Kuma kuna zargin nawa aka raba?
A wannan duk ba mu sani ba.
Amma dai an kawo kuɗi.
Ka ji a bakina an kawo kuɗi mana. An taba za a yi zaɓen shugaban kasa ba a kawo kuɗi ba?
Kuma kaso mai yawa.
A kowa ya samu rabonsa, amma mu da muke membobi a ciki ba mu ga komai ba, ba a ba mu komai ba. Amma alhamdulillahi mun saya, mun iya ƙoƙarinmu da aljuhunmu da ƙarfin jikinmu da kuma mu ga mun gina alaƙa mai kyau ba ta kuɗi ba tsakaninmu da al'umman da za su ba da ƙuri'a a kowane unit namu da muke zuwa mu jefa ƙuri'a a ciki. Musamman kamar ni a unit nawa, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ina da kyakkyawar alaƙa tsakanina da mutanen unit nawa, kuma sun amsa kira ba da kuɗi ba, da mutuncinmu da kuma gaskiyar abun da muke gaya musu da kuma kewun niyoyin da muka sa a cikin zukatanmu wajen muna ganin Allah yadda aka samu shugaban kasa, aka samu gwamna, aka samu House of Assembly da sauransu, za a kyautata wa al'umma insha Allah daga matakin unit zuwa matakin.
Ya tabbatar ma mutane cewa jam'iyyar ku ta APC raguwa ne a jihar Adamawa, sai sake mara ma a gwamnan da ya karɓi kujera a Nusa. Daga nan ba ku ganin ya karya muku lagon tafiya?
Wace kujera aka ƙwace?
Ta gwamna.
A wanne shekara?
Na?
A wanne shekara?
2019.
A lokacin Bindo? Yana daga cikin ƙalubalen abun da muke ƙalubalantar manyanmu da suke tare da shugaban kasa. Ka fahimta? Ba na so in kawo sunayensu. Jigajige ne a jam'iyyar APC Adamawa State. Na farko, ba su da kyakkyawar alaƙa da mutanensu na unit unit da ward ward, da kuma kyautatawa EXCO na jam'iyya da kyautatawa shugabannin jam'iyya. Amma duk wanda ya san shugaban jam'iyya na APC tun lokacin Bilal har zuwa Babata Dawus, an san taka rawan ganin da suke a jam'iyyar APC. Babata Dawus ɗin nan da shi muke yawon kamfen, shi yake tsayawa a kan Dorom ya yi kira, ya yi wa shugaban kasa kamfen, ya yi wa 'yar takara kamfen, ya yi wa 'yan majalisu kamfen, ya yi wa sanatoci kamfen, duk gaba ɗaya wannan. Sannan kuma a lokacin Bindo, ƙalubale ne, abun Allah wadare ne gaskiya tsakani da Allah ga manyanmu na Adamawa. Ni a guna a ce wai mutum mulki yana hannunsa a zo a kwashi.
Wannan ya nuna kenan Wannan ya nuna kenan Wannan ya nuna kenan za ku iya barin wa
Ka fahimta? Abun kunya ne, amma mun fahimci abun, ina zuwa, mun fahimci abun tun da dai a yanzu an zo gabar da shi kansa ya bar jam'iyyar APC kuma ya koma PDP.
Wannan gazawa ne a jam'iyyar ku ta Me hujja?
Ba gazawa ba ce. Hujjoji da yawa ma kuwa. A wannan karon tun da PDP aka kafa ta tun 2000, tun 99 zuwan PDP kasan nan, PDP ba iya na Adamawa ba, na Najeriya kaf ta shiga cikin tashin hankali. Saboda kuma taka rawan da jam'iyyar APC ta yi a Adamawa State.
A lokacin da kake so ka ɗauko magana nan, ina zuwa.
Ina zuwa.
Lokacin da kuka kwaci kujera a jam'iyyar PDP, a lokacin ba ku ganin haɗuwa aka yi daga yan jam'iyyar PDP lokacin ana wani halin ha'ula'i ne aka kawo gudunmawa a sai APC ba ta da ƙarfin da za ta karɓar kujerar in ba don an samu wannan nakaso da aka samu ba?
APC ba da halin karɓan kujera.
A lokacin haka kuke gani.
A 2019.
In ba don mara muku da jam'iyyar PDP wasu daga ciki suka yi ba, kamar da aka yi ma jam'iyyar APC a jihar Adamawa zagon ƙasa, haka aka yi ma PDP ma a ƙasa.
A 2019 ko 2015 kake magana?
2019.
2019 zai iya kasancewa, amma kuwa ina tabbatar maka da cewa PDP ba ta taɓa shiga tashin hankali a Najeriya ba, ma iya Adamawa ba, wanda kallo daga sama ya dawo ƙasa kuma daga ƙasa ya koma sama, a yadda APC sa PDP zafin kai. Kwanaki na gaya muku cewa shamomi 21 local government, kansiloli da sauransu, shugabannin jam'iyyar PDP har sama, duk gaba ɗaya babu wanda yake iya bacci. Ɗan takarar gwamna a PDP baya iya bacci, ya shiga tashin hankali. Da yace babu opposition Adamawa na party, yace babu party da yake takara da ita, shi kaɗai ne ɗan takara Adamawa. Amma da matan nan ta zofa yake gani hankalinsu bai tashi ba, sun kasa bacci. To mu aje wannan, kuma kowa ya sani binarin nan kowanne local government idan ta je campaign, ba a taɓa ganin ɗan takara ya tara jama'a ana welcoming ɗinsa, both of musulmi da kirista, ana mata oyoyo oyoyo. Kafin ta je ƙofar mai martaba sarki sai an shafi awa 1 zuwa awa 2. A Mubi sai da aka yi awa 5 kafin a je ƙofar sarkin Mubi. A Numan tare muka je, sai da aka tafi wajen awanni.
Wannan duka yana daga cikin abin da jam'iyyar PDP take cewa ita bata damu da tara mata mutane ba, yawancin mutanen da ake tara muku waɗanda ba su da kuri'u ne.
Ka fahimta? Ba su kuru kamar ya? Ai shi alamar
Gashi ko ya nuna zaɓe tunda ba ku ci zaɓe ba.
A'a, ina, an mun ci zaɓe, killing election akai, kowa ya sani.
Ina hujja?
Zaɓe mun ci zaɓe, hujja ka jira za ku gani.
Hukumar zaɓe ta ayyana gwamna mai ci shi ya ci zaɓe.
Me yasa aka sanar da Binani a farko ta ci?
To wannan an ce
Idan PDP sun san ina zuwa, idan PDP, wait, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, Ina zuwa.
ana zargin APC ta ta yi kundin bala da wasu maƙudan kuɗaɗe ne.
Zargi kashe ai ya tabbata ne, ba ana kotu ba, za a yi bincike, za a tabbatar da gaskiya. Abin da nake so ka sani, Malam Zayyat, abin da yake tafiya a jihar Adamawa State a ɓangaren su jam'iyyar PDP da yake cewa yanzu sun sa APC cikin wani abu na yanayi kaza kaza kaza. PDP da in sun san sun ci zaɓe, da sun san sun ci zaɓe, ba za su yi zanga-zanga ba. Zanga-zangar da suke fitowa suna yi na menene? Kana da gaskiya za ka yi zanga-zanga?
A wai ai wasu na zargin ana ƙoƙarin ƙwace musu.
Ta ina za a kwashe? Za ku shi a kwashe muku? Eh, mu yan APC
Saboda wai kuna ga karfa karfa, kuna da manya.
Karfa karfa, su ba su da manya.
Saboda ko a zaɓen da ya wuce an ga yadda jami'an tsaro Kaman jami'an tsaro na gwamna ba su ƙarƙashin da suna ƙarƙashin iko na gwamnatin tarayya.
Su ba su da manya ne? Su ba suna da manya. Gaskiyar nan fa ɗaya ce, ka fahimta? Gaskiyar nan ɗaya ce. Yanzu mu koma kan abun da ya shafi Khalifa da ɗazuwar nan ya tambaya.
Wane ne Khalifa?
Ban san shi ba. Ya mun tambaya ne ce AP tana da khalifa.
Akwai wani a kafafen
Farko menene? Eh.
Sauran wasu kafafen yada labarai yake kiran sunansa Khalifa ne, kuma shi ɗan jam'iyyar APC ne cikakke wanda yake mara ma jam'iyyar a hamayya. Wato kamar shi Uba Ɗan Arewa yana mara ma jam'iyyar PDP domin ta ga jam'iyyar PDP ta yi nasara. Har yana ce shi khalifa ne, sannan ya zo yana biye ma khalifa ɗan uwansa.
To, shi khalifa ne kuma yana biya khalifa ɗan uwansa. Khalifofin guda biyu ne kenan. Eh? Khalifan waye shi? Kashi yana PDP, yana goya PDP baya.
Tambaya na kusan ƙarshe.
A, ina zuwa, wait.
Menene saƙon menene matsayar PND akan wannan kalamomin batanci da ake zargin shi Uba Ɗan Arewa yayi wa zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, Sanata Kashim Shettima?
Ina zuwa. Ina zuwa.
Menene matsayar ku akan wannan kalaman ɓatancin da ake zargin yayi?
Babban abun da ya kamata a yi, ni ina kira a kai shi kotu. A kai shi kotu. A yi gaggawan kama shi domin yana so ya kawo wani abu na fitina na tashin hankali. Na farko, na farko, Kashin Shettima ya yi gwamna a Maiduguri, ya yi senator, ya yi ɗan majalisar tarayya, ya yi ɗan majalisar jiha.
Ko me yasa ka faɗa? Ko me yasa ka faɗa?
Sannan yau yana mataimakin shugaban ƙasa. A notice ba a taɓa samun mataimakin shugaban ƙasa irin Kashin Shettima ba. So shi kuma waɗannan maganganun nasa da ya yi, ina zuwa.
Alhaji Atiku Abubakar.
Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, bai kai matakin Kashin Shettima ba. Bai kai matakin Kashin Shettima ba.
Mutumin da ya riƙe gwamnati har ana ganin kamar shine ma shugaban ƙasa a lokacin can.
To ai wannan shi ma yanzu ya riƙe ai.
Position Atiku an zaɓe shi a gwamna a lokacin. Ka fahimta? Da aka zo sai aka ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa, sai aka zo kawo Boni mataimakinsa. Ka fahimta? Sannan kuma shi Kashim Shettima kafin ya zo matakin gwamna kujeru nawa ya riƙe? Ai mutumin da Allah ya masa gwanin katari na arziki da kuma wanda Allah yake so al'umma su amfana da shi. Ina zuwa, wait, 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 wait.
Shi Kashim bai kai Malam Nuhu Ribadu kusanci da Bola Ahmed Tinubu.
Me yasa
Kashim Shettima yana daga cikin
Malam Nuhu Ribadu dan siyasa ne?
Suke goyawa Goyawa Sanata Aishatu Binani takarar da take yi.
Ina zuwa. Waye?
Kuma akwai zargin ma yadda yake cewa su Kashim Shettima suna daga cikin wanda suke so su yi karfa karfa su kawo Binani ko ha maza ha mata a nan Adamawa, wadda Allah bai ba su nasara.
Da Allah idan mara hankali yana magana ya kamata masu tsaro su zamanto masu hankali. Ka fahimta? Na farko Kashim Shettima dan jam'iyyar APC ne kuma mataimakin shugaban kasa. Yana da right da hurumi a sa ido akan zaɓen Adamawa domin a tabbatar da gaskiya a kai, a tabbatar da an yi adalci a kai. Ka fahimta? Mutumin da yake da gaskiya fa bare sai yana wasu surutai ba. Tunda dai yanzu ana kotu, a bar kotu ta yi bincikenta ta tabbatar da gaskiyan abu, a tabbatar mai gaskiya gaskiyansa. Binani kanta ita mace ce mai tauhidi, mai ilimi, mai tsoron Allah. Ka duba kalamin da ta yi kwanan nan, voice din yana kan wurin mu. Ta ce don Allah tana kiran al'umman jihar Adamawa kowa ya kwantar da hankalinsa. Fintiri dan jihar Adamawa ne, ita ma yar jihar Adamawa ce. Sannan kuma dukan suna da kyawawan manufofi domin kawo ci gaban jihar Adamawa. Saboda haka ita a gun Allah take nema. Ka fahimta? Ba zance magana wani karfa karfa da sauransu ba. Kowa ya kwantar da hankalinsa, maganar nan za a san matakin da za a ɗauka a hukumance, a shari'ance, domin a tabbatar an yi wa al'umman jihar Adamawa adalci.
Menene kuma adalcin da kuke tunani?
Adalcin da muke tunani, za a mayar wa wanda aka fara sanarwa cewa ya ci zaɓe, sannan kuma zaɓe ne wanda za a yi bincike a tabbatar da haƙiƙanin kuri'un da aka dongola waɗannan jam'iyyun sun tabbata a hakan gaskiya ne ko ba gaskiya ba. In ba gaskiya ba ne, kaga dole za a ba Binani kayanta.
Menene ƙwarin gwiwan ku akan cewa kuka ci nasarar wannan zaɓen?
Ai mu muke da ƙwarin gwiwa maki. Kowa ya san abin da aka yi Adamawa. Ƙwarin gwiwa mu kuma za a fahimci hakan ne yayin da muka je kotu.
To da ƙarshe, menene sakonka ga al'umman jihar Adamawa ganin
Don Allah ina so in bada fatawa game da khalifa. Mutane suna cewa khalifa khalifa, ba su san ma menene khalifa ba.
Me ma'anar?
A shari'ar musulunci a tambaye mutum mai kiran kansa shi khalifa, menene khalif? Kalman khalifanci ina ta samo asali? Ya kan sabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar shine khalifa na farko na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalifancin nan yau a kaddara Malam Zayyat, kai ɗin nan mutumin kirki ne, imma malami ne kai ko basarake ko yes, malami ne ko basarake ko hamshakin attajiri mai kuɗi. Kana fahimta na? Malamin nan an san shi da adalci, mutumin kirki, mutumin nagari, adalin mutum mai ilimi. Sai Allah masa rasuwa, kuma ya haifi ‘ya'ya masu albarka, masu ilimi, masu adalci, masu alkhairi wa al'umma. Sun yi gadon ilimi, ba wai gadon cashen shi ba. Waɗannan ‘ya'yan nasa, duk wanda ka kalle shi har ka ji shauƙi kamar ka sa harshensa ka lashi fatar jikinsa. So waɗannan a cikin ‘ya'yan sai a dubi mutum ɗaya ko babba daga cikinsu ko wani daga cikinsu, sai ya zamanto bayan mahaifin yaro sai a naɗa shi kalifancin mahaifi. In ko wannan mutumin bai da ‘ya'ya, sai a duba cikin ƙannensa, in akwai wanda ya ɗauki kewawan ɗabi'u da halaye irin tasa, sai ya zauna. Kuma dama ya bar, zai iya barin wasici bayan rasuwansa, wani ya zauna akan kujeransa ya ci gaba da bada fatawan ilimi ko wasu abubuwa na makamancin haka, ya zamanto kalifansa. In ko mai dukiya ne, zai ce na wakilci wani bayan raina ya zauna akan dukiya, ya ci gaba da yi wa al'umma alkhairi. Ka fahimta? So wannan fa shine kalifanci, wanda ya gadon alkhairi, ya yi gadon ilimi, ba wanda ya gadon siya da cashen shi da tashan shi ba, ya je yana ihu shi khalifa. Jam'iyyar APC na farko tana da shugaba.
Idan yana tunanin gadon kujeran shugaban jam'iyyar APC da tunda dai suka ce za su kori shugaban jam'iyyar APC, za su kori Binani, za su kori da suke tare da Binani a APC, to in wannan kujeran yake wa hari, watakila yana cewa shi khalifa ne, watakila yana inkari, yana tinkahun yana jam'iyyar APC kuma shi khalifa ne. Maybe yau in suka cire Babata, za su ce tunda da shi ne khalifa zai zauna, za a bashi shugabancin jam'iyyar APC na Adamawa. To ƙarya ne. Ka fahimta? Wanda ya mutu baya raye shi ake wa khalifanci, shi ake zama khalifa. To ba mu san shi khalifan waye ba. A ina aka zauna aka naɗa shi khalifancin? Waye ba shi khalifanci?
To da ƙarshe.
Khalifan wa? A'a, tambaya nake tukunna, khalifan waye shi? Kai da kamun tambaya.
Kana mika tambaya ne ga shi wanda yake kiran kansa khalifa kenan.
Khalifan waye? Dan waye shi?
Ɗan jam'iyyar APC ne.
Dan jam'iyyar APC. To khalifan waye a APC?
Wannan kuma shi zai baka amsa.
Zai baka.
Waye shi? Me khalifan shi ma tukunna? So mutum yana nan kawai yana kawo rarrabuwan kawuka na al'umma a jihar Adamawa, na nema kawo mana fitina. Mutumin da ba dan Adamawa ba, ba mu san shi ba, ba a san ina ya fito ba. Ba dan Taraba ne, ba dan Lau ba ne.
To amma ai ya ɗau shekaru da dama, kuma bisa ga tsarin kundin mulki.
Yes, tsarin kundin mulki ya ba dan Najeriya ko ina ya je ya zauna. Ka fahimta? Amma ya bar mu yan Adamawa, muka san zafin kanmu, muka san me yake damun mu.
To daga ƙarshe, menene saƙon ga al'umman jihar Adamawa a wannan gaba? Tunda ya takarar kuma ta janye karanta, ta mai da shi Kotun sauraron kara.
Ta janye ina? Oh, to alhamdulillah, farko dai a al'umman jihar Adamawa, a kiran da muke yi, a yi haƙuri, musamman masoya High Excellency, masoyan ci gaban jihar Adamawa, mu ci gaba da addu'a da gaya wa Allah babu dare babu rana, Allah ya nuna mana ranan da wannan kujeran za ta dawo hannun Senator Hajiya Aisha Dahiru Ahmed Binani. Za mu fito mu yi celebrating iznillahi ta'ala, ita ce gwamnan jihar Adamawa. Ina tabbatarwa kowa ya rubuta ya aje, Binani ce gwamna. A kiran da zan mana a wannan gabar, mu yi haƙuri da masu mana habaishi da masu zagin mu. Wanda ya san me yake ba zai zagi ba. Yau idan ina ƙoƙarin kare martaban jam'iyyata ta APC, in kai kana PDP, in ka san me kake ba za ka zage ni ba. In ka ga mutum yana zagi, to dan tasha ne, bai san me yake ba. Ka fahimta ko? Mai zagi mai ƙoƙarin kawo tashin hankali ne. Kai ma fitowa za ka yi a jarida ko a gidan TV ka yi martani na kare jam'iyyarka, na neman a yi wa jam'iyyarka adalci, na kawo dalilai da hujjoji akan jam'iyyarka. Ba wai wani yi magana ka ce wawa, bai san me yake ba, kana zage-zage da sauransu. Da ya kamata mu APC da kuma masoya Hajiya Aisha Dahiru Ahmed Binani, ba mu yadda ɗaya daga cikinmu ya yi martani ko a Facebook wani yi magana, karka masa martani, ka bar shi. Domin in mutum ya zage ka baka ce masa komai ba, in za ka iya ma ka masa godiya, ka masa godiyan nan kamar ka ɗauki garwashin wuta ne ka wasa masa jiki. To saboda haka, don Allah, babu zagi, babu habaici. Ko a majalisa ana mana habaici habaici, kar mu damu. Wasu suna neman fitina, to kar mu kula. Mu yi ƙoƙari mu tabbatar da zaman lafiya a Adamawa State, shine kiran mu.